يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصلي وأسلم على من بعث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن اكتفى أثرهم واقتدى بهم إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na biyar cikin darasin da muke gabatarwa akan abin da ya shafi ilimin rabon gado. Idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun yi bayanai ne akan sabubba da kan sa mutum ya ci gadon wani mutum ɗin, wanda kuma a wannan darasin bi iznillahi ta'ala za mu yi bayani ne akan waɗansu abubuwa da suke hana cin gado. Ko da ko an samu rukunan cin gado, an samu sharuɗa sun cika, an samu sabubba, to akwai kuma waɗansu abubuwa wanda idan aka same su, idan aka samu ɗaya daga cikinsu, sukan hana cin gado tsakanin mutane. Abu na farko cikin waɗannan abubuwa shine ainihin bauta. Abu na biyu shine ainihin kisa. Abu na uku shine ainihin saɓanin addini. Waɗannan abubuwa guda uku malamai sun yi ittifaƙi a kansu cewa abubuwa ne da suke hana cin gado tsakanin mutane. Amma kuma a ɗaiɗaikun waɗansu abubuwa da sukan shiga cikin waɗannan abubuwa guda uku da muka ambata, a cikinsu akwai wasu abubuwa da malamai sun yi saɓani a kai. Ma'ana malamai sun ittifaƙi ne akan waɗannan abubuwa guda uku cewa abubuwa ne da ke hana cin gado, sun ittifaƙi a kansu a jumlace. Waɗannan abubuwa guda uku da izinin Allah ta'ala za mu biyo su ɗaya bayan ɗaya domin mai bayani filla-filla dangane da kowane daga cikinsu. Abu na farko wanda mun ce shine bauta, wanda ake ce ma arriq, wanda a hausance ake ce ma bauta. Bauta wata siffa ce da take lizimtar mutum, take maishe shi kamar yadda ake mallakan dukiya, kamar yadda ake mallakan kadara. Idan mutum ya tsinci kanshi a cikin irin wannan hali, to siffa ce da takan hana ya ci gado, sannan kuma takan hana a ci gadonsa. Idan muka kalli ainihin ayoyi da suka yi bayani akan cin gado, Allah Maɗaukaki yana cewa lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun wa lakum nisfu ma taraka azwajukum lizzakari mithlu hazzil unthayayn wa li abawayhi likulli wahidin minhuma. Haka Allah Maɗaukaki ta rabtin wa'annan ayoyi da lam, wannan li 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 din ita ce malamai suke bayani akan cewa ita ce ake kira allamu dalla alal milkiyya. Lamun ce da take nuna cewa abin da aka yi bayani ɗin nan cewa wane na da kaza ɗin nan mallaka ne a gare shi. Saboda haka bawa bai da mallakin kansa, duk abin da ya mallaka na ainihin mai gidansa ne. Saboda haka ba ta yadda za a yi a ci gadansa, domin abin da ya mallaka na mai gidansa ne. Bayan da za a yi ci gado, domin duk abin da zai gada ya mallako zai zamo ba nashi ba ne, na mai gidansa ne. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin cewa man ibta'a abdan lahu malun famaluhu lil ba'i' illa an yashtarita al mubta'. Idan mutum ya sai da bawa, to dukiyar da ko kuma duk abin da bawan nan ya mallaka na wanda ya siyar din ne, na mai gidan shi ne. Saboda haka bawa bai da iko, bai da yancin mallaka. Bawa ya kasu kashi-kashi. Akwai bawa da ake ce mai al'abdul kamil, cikakken bawa wanda yake dukkanin sashinsa a cikin ƙangin bauta yake. Akwai kuma bawa da ake ce ma al-muba'ad, bawa wanda yake sashin shi yantacce ne, sashin shi kuma ba yantacce ba ne, yana cikin ƙangin bauta. Kamar a ce mutum biyu ne suke da mallakinsa, ɗaya ya yantar da shi, ɗaya kuma bai yantar da shi ba. Haka kuma akwai bawa da ake ce ma al-mukatab, bawa wanda ainihin mai gidansa ya ainihin sanya mai wasu kuɗaɗe da zai biya, idan ya biya su zai zamanto yantacce. Wannan shi ake kira al-abdul mukatab. Akwai kuma bawa da ake kiran shi al-abdul mudbar, bawa wanda yake mai gidansa ya allaka, ya ɗaure cewa zai yanta shi amma sai in ya mutu, cewa da zaran na mutu Wannan bawa nawa ya zama ‘yantacce. Wannan bawa shi ake kira al'abdul mudbar. Akwai kuma baiwa da ake ce ma ummul walad, ita ce baiwar da aka yi sadaka da ita ta haihu. To wannan baiwa ita ake kira ummul walad, ba a sai da ita, ba a kyautanta. Duk wa'annan nau'i na bawa ba sa cin gado, ba a cin gadon su a mazhabanmu ta Malikiyya. Kashi na biyu cikin abubuwan da suke hana a ci gado shine akwai kisa. Kisa a cikin babin rabon gado abu ne da kan sanya a yi zargin cewa wanda ya yi kisan nan ya yi kisan ne domin ya ci gadon wanda ya kashe ɗin. Saboda haka idan ya zamanto haka ne, sai a mu'amalance shi da kishiyar abin da ya nufata. Ya yi kisan ne domin ya ci gadon wanda ya kashe, so sai a hana shi cin gadon a shari'ance. Wannan wata illa ce daga cikin illoli da malamai sukan yi bayani akan cewa yana daga cikin illan da yasa aka haramta, aka hana wanda ya kisa ya ci gadon wanda ya kashe din. Wasu kuma malaman sukan kawo wata ka'idan cewa man ista'jala bi shay'in qabla awanihi uqiba bi hirmanihi, wanda ya ƙoƙarin gaggauto da abun da lokacin shi bai yi ba, to sai a hana shi, a haramta mashi samun wannan abin da ya ƙoƙarin ya gaggauto da shi. Ya kashe shi ne domin ya gaggawa a raba gado a bashi nashi, saboda haka sai a hana shi cin gadon, an mashi uquba kenan. Kisa a cikin babin rabon gado da kuma sauran abuwab na ainihin fiqihu ya kasu kashi-kashi. Akwai kisa da ake ce ma al'amdul udwani, kisa wanda yake na ganganci, na ta'addanci, kamar mutum ya bi mutum a guje da bindiga, dama can ya nufa ci ya kashe shi ne, ya bi shi ta harbin shi bai same shi ba, can sai ya same shi ya kashe shi. Ko kuma mutum ya kwantar da mutum ya ɗauki wuƙa mai kaifi ya yanka shi, kaga wannan kisa ne na ganganci kuma na ta'addanci. To irin wannan nau'i na kisa malamai sun yi ittifaki akan cewa nau'i ne na kisa da yake haramta, yake hana a ba wanda ya kisan gadon wanda ya kashe din. Akwai kuma kisa na kuskure, kamar mutum ya harbi dabba, mafarauci ne ya harbi dabba, maimakon ta samu dabban sai ta kauce ta samu mutum, sai a yi rashin sa'a wanda ya kashe din yana cikin wanda zai gada. Ko kuma mutum yana tuka mota da mutane a cikin motan ya je ya haɗari, mutanen da ke cikin motan ya mutu, cikin wanda ya mutu din akwai wanda zai ci gadansa. Wannan nau'i ne na kisa na kuskure. Ko kuma mutum ya ma mutum allura ko ya bashi magani ya sha sai ya mutu sakamakon wannan magani ko sakamakon wannan allura da aka mashi. To wannan shi ma nau'i ne na kisan kuskure, ya kashe shi ne ba da gangan ba, ba kuma da nufin zai kashe shi din ba, ba kuma da ta'addanci ba. To wa'annan kisa na kuskure malamai sun yi saɓani akan cewa kisa na kuskure shin zai hana cin gado, zai hana wanda ya kisan, zai hana a ba wanda ya kisan gadon wanda ya kashe din. To a mazhaban mu ta Malikiya, wanda ya kisan kuskure irin wannan nau'i na kisa zai ci gadon asalin dukiyan wancan mutumin, amma kuma ba zai ci gadon ainihin diyan da ya bayar din ba. Mazhaban da ya fi kowane mazhaba ainihin taka tsantsan a cikin babin kisa a babin rabon gado shine mazhaban Shafi'iyya. Mazhaban Shafi'iyya suna ganin cewa duk kowane nau'i na kisa yana hana cin gado, yana haramta a ba wanda ya kisan cin gado, ko na ganganci ne ko na kuskure ne ko kisa ne wanda aka yi shi ba ma na kai tsaye ba. Misali mutum ya zo ya ba da shaidan cewa lallai wane ya yi zina, kuma hukuncin wannan zinan da ya shi ne za a kashe shi. Wannan shaidan da ya bayar kaga sababi ne da ya sa za a kashe shi. To idan aka samu wanda za a kashe din mutum ne wanda zai ci gadon shi, to wannan shaidan da ya bayar ya haramta mashi cin gado. Kai ba ma shaidan ba kai tsaye, mutum ya zo ya ainihin wanke wanda zai ba da shaidan cewa wane mutumin kirki ne, za a iya amsan shaidan shi, kuma shaidan nan da ya bayar ya bayar ne akan za a kashe wani da yake zai iya cin gadon shi, to ba zai ci gadon wanda aka kashe din ba.
Mazhaban Shafi'iyya kenan. Akwai kuma wasu halat da ake samu na ainihin kisa wanda ake ce ma alqatlu bi haqq, kamar mutumin da ya kashe wanda zai iya cin gadon shi sakamakon umarni na shugaba, sakamakon umarni na gwamnati, kamar mai sara kan wanda suka yi laifi ko kuma mai harbe wanda suka yi laifi. Sai aka yi rashin sa'a cikin wanda ya harbe din akwai wanda zai iya cin gadon shi. To a mazhaban jumhur, mafi rinjayen malamai, zai ci gadon shi saboda ya kashe shi ne da haƙƙi. Amma a mazhaban Shafi'iyya ba zai ci gadon shi ba. Haka kuma misali mutumin da ya zo zai kashe mutum, misali ya zo da bindiga yana bin shi a guje zai harbe shi, to sai ainihin ya yi sa'a Allah ya taimake shi ya ƙwace bindigan ya harbe shi, shi sai ya mutu. So wannan shi ake kira addifa'u shar'i, self defense kenan da ake cewa. Ya kashe shi ne sakamakon kare kanshi. Saboda haka a wurin jumhur, malamai mafi rinjaye, wannan mutum zai ci gado, amma kuma a wurin Shafi'iyya ba zai ci gadon shi ba. Kisa a cikin babin rabon gado, malamai suna cewa yana hana cin gado ne ta ɓangare guda. Ma'ana wanda ya kisa kawai ne ba zai ci gadon wanda ya kashe ba. Ma'ana wanda aka kashe ya iya cin gadon wanda ya kashe shi. Ta yaya kenan? Misali mutum ne ya zo ya harbi ɗan uwansa wanda zai ci gadon shi, ya harbe shi da bindiga ko kuma ya yanka shi, bai mutu ba, yana ta shure-shure, yana ta numfashi, bai riga mutu ba, an bi shi a guje za a kama shi, sai ya kashe kanshi, sai ya riga wanda ya kashe din ainihin mutuwa. To kaga shi wanda aka kashe din zai ci gadon wanda ya kashe shi saboda me? Ya riga shi mutuwa kuma ba shi ya kashe shi ba. Saboda haka idan aka sami irin wannan halin, to shi wanda aka kashe zai ci gadon wanda ya kashe din. Sai kuma abu na uku cikin waɗannan abubuwa da muka lissafa wanda suke hana cin gado shine saɓanin addini. Idan aka samu saɓanin addini, wannan musulmi ne, wannan kafiri ne, to babu gado, babu cin gado a tsakaninsu, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yarithul muslimul kafira walal kafirul muslima. Musulmi bai cin gadon kafiri, kafiri kuma shi ma baya cin gadon musulmi. Hakanan malamai suke cewa idan aka samu saɓanin addini a tsakanin mutane biyu, wannan saɓanin da aka samu na addini ya datse alaƙar mutanen guda biyu a shar'ance. Saboda haka ne Allah Maɗaukaki ya siffanta ɗan Annabi Nuh wanda bai musulunta ba, bai bi Annabi Nuh ba, yake cewa innahu laysa min ahlik innahu amalun ghairu salih, ko kuma innahu amila ghairu salih, cewa ba bai daga cikin danginsa, bai daga cikin mutanensa. Saboda haka saɓanin addini dalili ne da kan hana cin gado a tsakanin mutane guda biyu. Musulmi ba zai ci gadon kafiri ba, kafiri ba zai ci gadon musulmi ba, ba Yahudi ba zai ci gadon Kirista ba, Kirista ba zai ci gadon ainihin ba Yahudi ba. Sai dai malamai sun yi saɓani akan mutumin da ya ridda. Mutumin da ya ridda, shin ya za a yi da dukiyarsa? Wasu malamai suka ce waɗanda suke musulmai cikin danginsa, cikin 'yan uwansa, za su ci gadonsa. Wasu kuma malaman suka ce a'a, za a maida dukiyarsa ne cikin baitumalil muslimin, za ta zamanto a matsayin fai. Wa'annan su ne abubuwa guda uku wanda suke hana cin gado, ko da ko an samu rukunne sun cika, ko da ko an samu sabubba, ko da an samu sharuɗa. Idan aka samu ɗaya daga cikin wa'annan abubuwa guda uku, to sun hana cin gado tsakanin mutane guda biyu. Allah ka amfanar da mu da abin da muka karanta. Sai mun kasance tare da ku a cikin shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم.